Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wani sabon USDT platform wanda da kun shigo zai nuna muku haka. So kawai sai mutum ya taɓa confirm ɗin nan, so za su nuna mai inda zai rijista. Ok, ko in ce inda mutum zai sa username ɗinsa da password ya login. So tunda mu sabon rijista ne, ga wani guri nan da aka rubuta nan gurin, in mutum ba shi da rijista sai ya taɓa nan gurin. To da ka taɓa nan gurin zai buɗe ma fejin da zaka shiga ka yi rijista. Wato zai buɗe ma feji kamar haka, za ka sa email ɗinka da password, kai confirming password, transaction ID, sai kuma referral code. In ka gama ciccike su kawai sai ka taɓa OK, shikenan. Kawai da ka gama cikewa ba wani wahala, za ka ga ya buɗe ma kamar haka, ka yi rijista kenan. So in ya kama wannan abun kawai sai ka taɓa close ko ka tsaya ka ɗan karanta. So kawai bari mu yi closing ɗinsa saboda notification ne. So kamar yadda kuke gani, gashi nan haka cikin platform ɗin yake, wanda za ku ga ga abubuwa nan kamar yadda aka saba. Za ku ga akwai wajen task a ƙasa da kuma wajen team da wajen VIP, waɗannan kenan. So kowanne za mu ɗan yi bayani, ga task, ga wajen team, ga wajen VIP, sannan ga mine, wanda za ku ga za mu ɗan shiga kowanne ku ga yadda suke. So da farko abin da ya kamata mu fara yi, gashi nan mun taɓa task, to ba mu yi task ko ɗaya ba, shi isa kuka gan shi haka blank. So sai wajen team ɗin nan inda za ka ga wajen referral code ɗinka, gashi nan shine a farko nan referral code, nan kuma wajen da zaka kwafi referral link ɗinka ka tura wa mutane su rijista saboda akwai rebate. In ka ɗan yo ƙasa za ka ga wato yadda referral program ɗin nasu yake, gashi nan level 1, level 2, level 3, duka abin da mutum zai samu. So bari mu dawo baya. So nan kuma shine wajen wato VIP, za ku ga ga VIP wannan wanda $45 ne. Idan mutum ya sa $45 za su buɗe mai wannan VIP 1 ɗin. To shine za ku ga ga yadda tsare-tsarensa yake nan, za ku ga ga yadda yake nan, za ku ga kun gani 5 task guda biyar mutum zai ga abin da mutum zai samu duk task, sai kuma ga abin da mutum zai samu gaba ɗaya, sai kuma ga kuɗin nan wato $45. So amma idan ka yi rijista za su baka $40, wanda kawai $5 za ka sa sai su buɗe ma wannan na $45 ɗin. So kamar yadda kuke gani ga sunan duka, ga sunan nayo ƙasa, za ku ga har zuwa VIP 9 wanda shine na ƙarshe. So idan muka dawo baya kuma za ku ga nan wajen mine ne muka shiga, kun ga ga $40 ɗin nan da suke bayarwa kamar yadda na gaya muku. In mutum ya rijista za su ba shi $40. Nan kuma za ku ga in ka yi depositing ne za ka ga a nan. To kun ga ban yi depositing ba, shi isa kuka ga wajen ya rubuta 00. So gashi nan, sai kuma waɗannan abubuwan da za ku gansu kamar haka. Wannan shine wajen recharging, yanzu shi za mu shiga kawai sai mu recharging ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan na taɓa shi. So gashi nan za ku ga sun bani wallet address wacce a ita zan kwafa. In na kwafa sai na je inda nake da coins, gashi nan na taɓa kwafi. So yanzu zan je na kwafo, zan je na turo wato USDT na guda biyar a cikin nan gurin insha Allah. Gashi nan na ƙara kwafa. So yanzu zan je Binance sai na je na kwafo, sai na je na turo USDT guda biyar. So duk lokacin da mutum zai recharging a kowane platform za ku ga an sa irin waɗannan bayanan, to mutum ya tsaya ya karanta saboda kar a samu matsala, harka ce ta kuɗi. Za ka ga suna ba da notification na abin da suke so. So gashi nan yanzu zan taɓa nan gurin, na riga na je na wannan na turo. So na je na turo, yanzu kawai zan taɓa wajen submit ɗin nan alamar cewar na turo saboda su samun da wuri. So gashi nan na taɓa submit, to yanzu kawai zan yo back. So yanzu da na yo back insha Allahu za ku ga sun mun depositing na $5 ta saboda ba sa daɗewa suke depositing. Kun gani gashi nan $5, kun ga yanzu account ɗina ya dawo. Kun ga nan ga $5 da na sa yanzu, nan kuma kun ga ya dawo 45. So yanzu za su buɗe min wannan VIP 1 ɗin, zan je na fara yin task kamar yadda kuke gani. So wannan wajen inda mutum zai ga account ɗinsa ne, nan kuma wajen withdrawal ne, nan withdrawal method, nan kuma recording transaction, duk dai ga su nan abubuwa ne wanda in mutum ya shiga zai gagga yadda suke, ba wani wahala ne da abubuwan ba. So ga VIP ɗin nan kun gan shi nan, za ku ga yanzu sun cire wannan kuɗin da za ku ga sun sa 45. So yanzu kun ga babu saboda na riga na yi activating ɗinsa. So yanzu abin da ya rage mana kawai za mu je mu task, bayan mun yi task kuma sai mu withdraw. So yanzu za mu je mu task ɗin sai mu dawo wato home. In muka taɓa nan gurin home to shine za mu dawo wajen da za mu yi task. Gashi nan home ɗinmu ya buɗe. So kun gan shi nan, wannan na tsakiyar wani Amazon ɗin nan shine suka buɗe mun. So wanda yanzu shi za mu shiga. A nan sama kuma ga wajen white paper ɗinsu, in mutum ya shiga zai ga company profile ɗinsu da sauran bayanai, mutum duk zai iya tsaya ya karanta. So wannan wato Amazon ɗin nan shine VIP wanda suka buɗe mun. So gashi nan zan taɓa shi, yanzu zan shiga wajen join ɗin nan.
Wannan gurin da aka rubuta join, so kawai zan shiga sai na yi task. So task ɗin shi ma ba wahala ne da shi ba, gashi nan za ku ga item item ne. So duk wanda ka taɓa, na taɓa na farko zai nuna min nan gurin. So ga guri nan da aka rubuta wato submit ɗin nan, kawai nan mutum zai taɓa, gashi nan zan taɓa shi. So da na taɓa shi za ku ga ya ce payment successful. To za su ƙara kawo min na gaba, shi ma sai na taɓa shi. To idan mutum yana da network za ku ga ba wani ɓata lokaci ba ne, za ku ga nan da nan da ka taɓa ya buɗe ma, ka taɓa payment successful. Ga su nan kun ga na yi guda biyu. So ba wani wahala ne da su ba, kawai bari na yi gaba ɗaya guda biyar ɗin. Sunda na ga yana sauri sosai. Gashi nan kun ga na yi guda huɗu saura ɗaya. So shi ma bari na taɓa shi, gashi nan payment. So kun gani shikenan, na riga na gama task ɗina na yau. So yanzu in na dawo za ku ga sun min, wato sun bani commission ɗina wanda za ku ga. So bari mu zo wajen nan ɗin nan, kun gani, kun ga wajen withdraw. So yanzu kawai da mun shiga wajen withdraw za mu iya shiga mu je mu yi withdraw tunda mun riga mun yi task. So gashi nan kamar yadda kuke gani za mu fara yin binding na wallet ɗinmu, saboda dole sai ka yi binding wallet address da za su rinƙa turo ma. So yanzu gashi nan zan shiga, zan taɓa nan gurin da aka ce add method payment. So za su kawo ni nan. So mutum zai shiga nan wajen arrow ɗin nan, ka shiga wajen da za ka zaɓi USDT ne daman kuma duk ma shine USDT ɗin ne, sai kuma TRC20, ba wani option ɗin. So nan kuma sai mutum ya je ya kwafo wallet address ɗinsa da zai sa. So yanzu bari na shiga cikin Binance ɗina sharp sharp, na je na kwafo wallet address ɗina na zo na sa shi a nan. Gashi nan na shigo Binance ɗina, zan kwafo wallet address ɗina na USDT wanda kowa ya san yadda ake yi, daman mun sha nuna muku. So kawai zan je na ƙarshe TRC20 ɗin nan. So gashi nan na kwafi wallet address ɗin, kawai sai na zo na yi pasting ɗinta a nan gurin. So ga ta nan zan zo na yi pasting, gashi nan na yi pasting, kawai sai na taɓa gurin nan da aka rubuta submit. So da na taɓa wajen submit ɗin nan shikenan zai dawo da ni wajen da zan yi withdraw. Daman wajen withdraw muka shiga ya kama nan. So kun ga ga wallet address ɗina nan na yi binding ɗinta. So yanzu abin da ya rage mun, so yanzu a nan gurin zan zo na sa, kun ga amount ɗin da na samu gashi nan 1.8 ɗin nan. So shi zan zo na sa a cikin nan gurin, sannan na sa withdrawal password ɗina, sannan na sa method of payment ɗina, kawai sai na taɓa submit. So yanzu abin da zan yi kenan, yanzu gashi nan za ku ga nan da nan na sassa, kawai zan taɓa wajen submit ɗin nan, gashi nan na taɓa. So na sa, gashi nan na taɓa submit. So shikenan ya tafi. Kuma shi ma submitting, shi ma withdrawing ɗin baya wani daɗewa. Yanzun nan bari na shiga cikin Binance ɗina na refreshing. So za ku ga ya zo insha Allahu. So kun ga yanzu bai zo ba, so amma na shiga cikin notification zan iya dubawa, baya fin minti 2. Gashi nan na yi refreshing, kun ga gashi nan ya kusa confirming, gashi nan network ɗin saura guda biyu yayi confirming, gashi nan 1.8, kun ganta nan yanzun nan na wannan ɗinta kullum abin da zan dinga samu kenan. Kun ga kuma $5 na sa. So insha Allahu ko da sati ɗaya mutum yayi, kun ga ya samu riba. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine za ku ga ya zama $6, 6.18 da 1.8 da na samu. Kun gan shi nan ya zama 6.8 tunda na sa $5 na samu 1.8. Nan kuma za ku ga shi ma abin da na samu ne, nan kuma abin da na yi da task da na yi ne. So wannan shi kuma shine daily earning ɗina wanda abin da na samu kenan yau. So abin ba wani wahala ne da shi ba. Mun yi muku bidiyo da yawa a irin waɗannan abubuwan. So gashi nan sai a daure a yi mana liking, a yi mana subscribing, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode, Allah ya ba da sa'a.